Yaudarar kanka kake. In dai kana son mace mai kyau, tanadi kuɗi. Kar ma ka yaudari kanka. In dai kana son mace wacce ta amsa mace ka ji daɗi, in dai ba zuwa za ka yi ƙauye kai wasu wayo irin zinariyan nan da take faɗowa a bayan duma ba. Ka lallaba ka yan dabarun ka samu ka more, ka zo ka lallaba ka zo nan kai fanishin ɗin kayanka a birni ta zama garau, ka ɗora da nan. Wallahi in dai a birni kake son mai kyau, to wallahi tanadi kuɗi. Sai dai in abin da ake cewa loki ta faɗo a loki, wallahi sai dai wannan. Amma in ba haka ba, sai dai ka je ka tamo wata yan burtuntunanka, wata lauranka, ku yi alkafura, ku tafi abin ku rayu. Allah ya rufa mana asiri. Ina ba wa maza shawara, wallahi ban ga wani zamani da ya dace ga kowane ɗa namiji ya yi zuciya wajen neman abu huɗu ba irin wannan zamanin. Abu na farko, wallahi ilimi. Kar ka yadda ka rayu jahili. Abu na biyu, duk yadda za a yi ka rayu ka nemi dukiya. Zamanin ya riga ya yi nisan da za ka zauna wai sai dai a ɗau kuɗi a baka. Ba zai yiwu ba. Kawai ka tashi ka nemi kuɗi. Kar ka ce wai kai malami ne, ka je ka zauna wai kana jiran Allah ya baku mu samu, ba zai yiwu ba. Tashi kawai ka je ka nemi kuɗi. Ka raba da awar gida uku, ka ɗauka so ɗaya ka yi, kaso biyu kai ka yi wa kanka da'awar kai a karan kanka, na uku ka je ka nema duniya. Shine kawai magana da za ka zauna lafiya. Ka nemi ilimi, sai ka nemi me? Ka nemi arziki. Duk inda yake ka nemi arziki. Abu na uku da za ka nema a wannan rayuwar shine mutunci, wanda kuɗin da ilimin suna samar da shi. Ka zama mai capacity a cikin mutane. Yanzu rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa da kai baka da capacity ba. Duniya ce da take rayuwa a tsarin capacity. Capitalism ya riga ya shigo Najeriya. Yanzu ba ɗan gidan Tinubu ne ya zo ba? Baka ga yadda aka yi masa ba? Duk irin yadda babansa yake ba mutane wahala, aka kawo shi aka mai waƙa ake buɗe baki, ka duba 'ya'yan manyan da suke kewaye da shi. Lokacin da ya zo nan kamfen Kano, hotel ɗin da aka kama masa ma naira 17,000 ko 15,000 ko 14,000, wani wanda aka suka kwana a ɗaki ɗaya, wallahi azum shi yake bani wannan labarin. Amma yanzu da yake ya zo a ɗan shugaban ƙasa, baka ga abin da aka mai ba? Ka san irin kuɗaɗen da ya kashe da abin da ya bayar a wannan zuwan da tafiyar? Ana bin sa ana waƙa ana masa iftar. Wai ni musulmi ne ma tukunna ko arni ake masa buɗe baki? Ni ban sani ba, wallahi ban sani ba, da gaske nake tambaya. Akwai musulmai a cikin su an ce, amma shi wannan kirista ne ko shine aka yi masa buɗe baki? Kirista ne ka tabbatar? To ko ma dai yaya ne, al'umma yanzu mutane batun duniya ma menene ba za su yi ba. Allah ka shiryar da mu ka samu. An gane wannan ko? A magabatanmu, gaba ta gaba, magabatanmu, a cikon na biyar, manzo Allah ya ce ma akramuhunna illa al-karim wa ma ahanahunna illa al-la'im. Manzo Allah ya ce ba wanda zai karrama ya mace sai mai mutunci, ba wanda zai wulaƙanta ya mace sai wanda baya da mutunci. Idan ka ga mutum yana mutunta ya mace, to dama mai mutunci ne. Kaga ba za ka auro 'yar mutum ka wulaƙanta ta ba. In ka san dan ka wulaƙanta ta zai ka aure ta, menene fa'idar ka aure ta? Kuma ga ka'ida nan da annabi ya faɗa ta biyar, ma akramahunna illa me karim. Annabi ne ya faɗi wannan. Wa ma ahanahunna illa la'im. Annabi ya ce ba wanda zai mutunta ya mace sai mai mutunci, ba wanda zai wulaƙanta ya mace sai mara mutunci. Kaga a nan sai ka zaɓi ɗaya, a wanne gida kake so ka rayu? Yaban annabi cewa mai mutunci shine zai mutunta ya mace, ko zargin da annabi yawa wanda ya wulaƙanta ya mace dama wulakantacce ne. Akwai wanda zai auri mace ya wulaƙanta ta. Duk da mata wasu da yawa sukan jawo kansu. Wannan ne yasa salafus salih magabata suke jin tsoron fitinar mace. Ta kai ga Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu yana cewa ma ayasa shaytan min shay'in illa atahu min qibalin nisa. Dan abin da shaytan ya gagari, ya buga ya buga zai aikata abin ya kasa yi, to mata yake zuwa su tunzura sai su yi abu, su kuma za su iya abin. Dan abin da shaytan ya ɗebe tsammani faruwarsa, Da ya hada da 'ya'ya mata abin zai faru. Wannan ya ishe ka kawai yau ka kalli social media, hanyoyin da aka bi tun da don a rikita lissafin mutane da lissafin al'umma da a gurɓata al'ummar bai yi ba. Amma social media tana zuwa, shaidan ya yi amfani da 'ya'ya mata. Yanzu wani irin fasikanci da baɗala da rashin mutunci ne ba a yaɗawa. Kaga magana Sa'id ibn Musayyib, Allah ya kare mu ya tsaye mu. Thumma qala lana Sa'id wa huwa Ibnu 84. Sa'id ibn Musayyib yana ɗan shekara 84 yake ba wa ɗalibansa wannan. Yaka ce wa qad zahabat ihda aynayhi, a lokacin ma idansa guda ɗaya ya tafi, wa huwa ya'ishu bil akhar, da ƙwaya ɗaya yake rayuwa da idansa, amma da kansa yake cewa ma shay'un akhwafu indi minan nisa'i, ba wani abu da nake jin tsoro duk da wannan tsufan nawa shekara 84, duk da cewa na yi muni, ido na ɗaya yanzu babu, da ɗaya nake gani, ya ce amma tare da haka ba abin da nake jin tsoro kamar sharrin mace, duk da wannan shekarun nawa. Yana cewa a wani ƙaulin, ma khiftu ala nafsi shay'an makhafatan nisa, ya ce a kaina ban ji wa kaina tsoron wani abu ba irin yanda nake jin tsoron ya mace da sharrinta da makircinta. Qalu ya aba Muhammadin inna mithlaka la yuridu nisa, sai aka ce ya kai Abu Muhammad, irin ka fa baya buƙatar ma ya mace, wala turidu hun nisa, ita kanta macen ba za ta buƙaci irin ka ba. Faqala huwa ma aqulu lakum, ya ce har yanzu dai maganar da na gaya muku ina jin tsoron mace yana nan. Wa kana shaykan kabiran a'mash, a wannan lokacin tsoho ne mai yawan shekaru wanda baya gani tartar. Allah kare mai tsari mu. Maimun bin Mihran yana cewa la'an utamanna ala baiti malin, la'an utamana ala baiti malin ahabbu ilayya min an utamana ala al-mam'ati. Yace a bani gadin dukiya mai yawa ya fi min sauƙi, zan iya tsarewa ba tare da na ciko fucika ba, sama da a ce za a bani gadin kula da ya mace. Yace a ce za a bani gadin kula da ya mace, ya ce wannan ya fi min haɗari, domin za a iya samun akasi. Wannan yana nuna maka ɗa namiji da ya mace sewa. To ku je ku tambayi Akpabio, shugaban sanat na majalisun Najeriya, dawa da Natasha, yaya lamarin yake? Ina fata an fahimci wannan. Ku je ku tambaya, ni ban san komai akai ba. Qala Zahabi sadaqa rahimahullah. Imam Zahabi ya ce wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Imam Zahabi ya gasgata wannan maganar. Kwara a baka gadin dukiyar duk da take bankin Najeriya sama da a ce ga gadin wata yarinya ƙarama baliga ka kula da ita, akwai haɗari mai haɗarin gaske. An gane wannan? Waki yana cewa kharajna ma'a Sufyan ath-Thawri, mun fita tare da Sufyan ath-Thawri fi yawmi Eid, a ranar Idi. Faqala inna awwala ma nabda'u fi yawmina ghaddu absarina. Yace farkon abin da za mu yi in mun fita Idi shine gannan mu mu rintse su, ba za mu bari mata sun fito da yawa a gari mu kalli wannan mu kalli wannan bai ce wannan ba daidai ba ne ba.